Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin alƙalai 11 na kotun koli da shugaban ƙasa ya aike musu. 'Yan ƙasar Demokradiyyar Congo na dakon sakamakon babban zaɓe da aka kammala. Wani ɗan bindiga ya kashe akalla mutane 15 tare da raunata gummai a wata jami'a da ke tsakiyar birnin Prague na Jamhuriyar Czech. To ga labaran bi da bi. A Najeriya, bayanai na nuni da cewa tuni matafiya a wasu yankuna na ƙasar suka fara shiga jiragen ƙasa kyauta saboda zuwa bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara, kamar da yadda shugaba Bola Tinubu ya alkawarta, yayin da waɗanda ke shirin shiga motoci ke jiran fara amfani da wannan tsari na ragi wato kashi 50 da aka yi. To sai dai wakilinmu Aminu Sani Sado da ya ce a yau ne dai matafiya za su fara more wannan tsari a jihar Kaduna da ke da tashar jiragen. Ga abin da yake cewa. To ina gani an ɗan samu tangarɗa.
Jihar Kaduna ita ce cibiyar arewacin Najeriya. To koya wannan tsari ya shafi harkokin sufuri a jihar? To za ka dai ina tashar filin jirgin kasa ta kenan Rigasa, kuma ga wani malami kusa da ni wanda shi ma bisa alamu da gani fasinja ne. To malam, za mu so mu san cikakken suna.
Siraja Aminu.
Me za ka ci a matsayinka na fasinja?
Ta wata mahanga wannan tsari ne mai kyau. Ta wata mahanga idan kuma ka kalla matsalar 'yan Najeriya ba magana tiket ɗin jirgin ƙasa kyauta ba ne.
An rage maka kuɗin da za ka kashe na hawa jirgin.
Eh, da abin da aka ce a rage maka za ka ji daɗi mana, kowane irin al'amari ne, amma ta wani ɓangare kuma an ƙara wahala. Tunda za a samu cunkoso na jama'a wanda bai da wani uzurin da zai je ya ce zai yi, sannan kuma wurin asesin kai booking ɗin tiket ɗin ma yanzu ita cyber ɗin ko a ce portal ɗin an tara an yi mata yawa, ta yi nauyi.
Wasu daga cikin mahukunta da na zanta da su sun tabbatar mani da cewa za a fara wannan tsarin gadan-gadan a safiyar wannan rana ta Juma'a. Manya-manyan motoci na sufuri da aka fi sani da Lanziras ko Marcopolo a ƙasar Hausa su ma suna cikin wannan tsari. Amma shugabannin motocin a jihar Kaduna sun ce ba san da wannan tsari ba, kamar yadda shugaban kamfanin Silba Malam Awal Kilawo ya shaida mani.
Gaskiya ni ban ma san da wannan labarin ba. Tiket ɗinmu dai kowa san farashin tiket ɗinmu naira 24,500 ne zuwa Lagos. Na loda mota uku kenan, amma ban ga mutum ɗaya da ya zo ya complain akan wani maganan an ce za a rage wani kaso daga cikin abin da ake ɗauka ba.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To kamar yadda aka ji a kanan labaran, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da nadin alkalai 11 na kotun koli da shugaban ƙasa ya aike mata. Kwamitin Majalisar kan harkokin shari'a da kare hakkin ɗan Adam wanda Sanata Tahir Monguno ya jagoranta ne ya tantance dukkan alkalan 11 a ranar Laraba tare da gabatar da rahotonsa gaban 'yan majalisar kafin amincewa da su jiya Alhamis. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike sunayen kamar yadda ƙungiyar shari'a ta ƙasa ta bayar da shawara na naɗa domin cike guraben alkalai da suka mutu ko kuma waɗanda suka yi ritaya. Faransa na shirin rufe ofishin jakadancinta da ke jamhuriyar Nijar har zuwa wani lokaci saboda ba za ta iya gudanar da ayyukan diflomasiyya ba, sakamakon wasu matakai da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauka, kamar da wata wasika da ofishin jakadancin Faransa ya aike wa ma'aikatansa a Nijar ranar Talata, kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani jiya Alhamis. Dangantaka tsakanin Nijar da Faransa ta yi da ta yi mata mulkin mallaka ya wargaje tun bayan hamɓarar da shugaban ƙasar Mohamed Bazoum tare da ƙwace mulki a watan Yuli. Shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon, wanda ke gabatar da jawabi dangane da halin da ƙasar ke ciki gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar, ya ce yana fatan sulhuntawa da makwabciyarsa jamhuriyar Nijar. Shugaba Talon dai ya kasance a cikin shugabanni da suka yi barazanar yin amfani da ƙarfin soji domin dawo da Mohamed Bazoum karagar mulki, inda ya rufe iyakarsa da Nijar. To sai dai a yanzu ya ce dole ne a sauya salo. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
La prise du pouvoir par les armes doit être
Yin amfani da bindiga domin ƙwace mulki abu ne da duk wanda ya yarda da dimokuraɗiyya ya yi Allah wadai da shi, kuma mun yi hakan kamar yadda dokokin ƙasarmu suka shimfiɗa.
Mun ɗauki irin wannan mataki na Allah wadai saboda kasancewar mu mambobi a cikin ƙungiyoyin wannan yanki da kuma sauran ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa. Ko da wasa ba mu taɓa fatan cewa takunkuman da aka sanya za su kasance dalilin jefa jama'a a cikin kuncin rayuwa ba. Tabbas akwai lokacin da akan iya ɗaukar matakin yin suka idan aka aikata ba daidai ba. Daga nan sai a tilasta neman aiwatar da wani mataki. Daga nan kuma sai a riƙa cizawa ana busawa. Amma fa idan ana fatan samuwar hakan, dole ne wanda ake takaddama da shi ya bayyana matsayinsa da kuma abubuwan da yake buƙata. To amma har yanzu shiru, ba mu ji daga gare su ba. A yanzu dai kallo ya koma wajen mahukuntan domin su fito su nuna cewa suna buƙatar tattaunawa da ƙungiyoyin da tun da can dama su mambobi ne a cikinsu. Rashin ɗaukar mataki ba abin da zai haifar face ƙarfafa wasu gwiwa domin ɗaukar makamai tare da ƙwace mulki da tayar da rikici da kuma wargaza tsarin dimokuraɗiyya.
Déstabiliser nos États et remettre en cause la démocratie.
Nura Ado Suleiman da fassarar kalaman shugaban Benin Patrice Talon.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yau Juma'a al'ummar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ke sa ran fitar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu wanda aka shafe kwanaki 2 ana kaɗawa a sakamakon gaza isar da kayan wato kayayyaki wasu yankunan ƙasar a farkon wato zaɓen. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da yadda aka tsawaita lokacin kada ƙuri'ar daga kwana guda zuwa 2 a wasu sassa na Congo, ɓangaren adawa na ci gaba da kiraye-kirayen ganin lallai a rusa zaɓen, tare da kiran sabo kan abin da suka kira yunkurin sauya sakamakon da ma daƙile wani ɓangare daga samun damar kada ƙuri'a. Cikin waɗanda ke wannan kiraye-kiraye kuwa har da ɗan takara Martin Fayulu da ke ganin zaɓen bai bayar da dama ga ɓangaren adawa ba face tafiya kan kankan da bukatun gwamnati, lura da cewa akwai yankuna da dama da ma ba a kai ga ba su katunan zaɓe ba bari su iya kaiwa ga kaɗa ƙuri'a. Ƙarƙashin dokokin Kwango da ya kashi 50 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa ne ake buƙatar ɗan takara ya samu gabanin bayyana shi a gwanda ya yi nasara, ba tare da ƙayyade ko kuma sanya doka akan samun wasu adadin ƙuri'u daga kowane yanki na ƙasar ba. Kowane lokaci a yau Juma'a ne ake sa ran hukumar zaɓen Congo CENI ta bayyana sakamakon zaɓen mai cike da sarƙaƙe.
Matasa masu zanga-zanga da jami'an tsaro sun yi arangama a Conakry, babban birnin ƙasar Gini, jiya Alhamis, yayin da masu zanga-zangar suka buƙaci a maido da aiki a gidajen mai da aka dakatar bayan mummunar fashewa da aka samu a babbar rumbun adana mai na ƙasar. Rotoni sun ce an yi taho mu gama tsakanin ƙungiyoyin matasa da ke jifa da duwatsu da kuma jami'an tsaro waɗanda suka mayar da martani ta hanyar harba hayaƙi mai sa hawaye.
Yayin tabbatar da aukuwar lamarin, hukumar 'yan sandan Jamhuriyar Czech ta ce mutane.
To sai a gafarce mu da wannan kutse da aka samu. Dan bindiga ya kashe mutane akalla 15 tare da jikkata wasu gummai a jami'ar Charles da ke tsakiyar birnin Prague na Jamhuriyar Czech kafin 'yan sanda su yi nasarar hallaka shi. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin tabbatar da aukuwar lamarin, hukumar 'yan sandan Jamhuriyar Czech ta ce mutane akalla 30 maharin ya jikata, baya ga waɗanda ya kashe kafin daga bisani shi ma jami'an tsaro su halaka shi. 'Yan sandan sun ce ɗan bindigan ɗalibi ne a jami'ar Charles, inda tuni jami'an tsaro suka mamaye domin tabbatar da tsaro. Ya zuwa yanzu dai, 'yan sandan ba su yi ƙarin bayani kan waɗanda harin ya ritsa da su ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban ƙasar Czech Petr Pavel da ke ziyara a birnin Paris ya ce, ya girgiza matuƙa da jin wannan mummunan labari, inda ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan da wannan ibtila'i ya afkawa.
An gaida Nasiruddin Muhammad. To kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake gaza zaman kada kuri'a da aka sha jinkirtawa kan yaƙin da ake yi tsakanin Hamas da Isra'ila. Ɗage zaɓen zuwa yau Juma'a na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke jan kafa a baya ta nuna alamun amincewa da ƙudurin. Sama da mutane rabin miliyan a Gaza ke fama da yunwa sakamakon rashin shigar da abinci yankin tun bayan fara yaƙin Isra'ila da Hamas, in ji wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fita. Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, jaridar Aminiya da ake wallafawa a tarayyar Najeriya ke fitowa, kuma yau ma kamar yadda aka saba mun tattauna da editan wannan jarida ka misali ne kuma ya tattauna da shi kan manyan labarai da wannan jarida ta kunsa.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida Aminiya ke ɗauke da su a wannan makon.
To babban labarinmu na wannan makon ya binciko abin da ke faruwa ne game da hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa a jihar Zamfara, inda muka gano cewa kwato dabbobi ne da jama'a suka daga hannun 'yan bindigar ya tunzura su suka fara kai hare-hare a baya-bayan nan. Sun kai hari har sau biyu, sau huɗu a garin Zurmi cikin mako ɗaya. Sun ƙona motocin sojoji da kuma ofishin 'yan sanda. Nan a tattauna mu da mutanen yankin sun ce ɓarayin sun san lokacin da suke da kuɗi, don haka musu hari a wannan lokacin. Sun kashe wanda yake aurar da 'yarsa ga ɗan bindiga, sannan kuma mun ji dalilin da ya sa jirgin saman soji ya ƙi yin harbi a daidai lokacin da suke kai hare-haren. Labarinmu na biyu kuma akan wani sabon shirin da ake kira Ajiyar, wato shirin tallafawa karatu 'ya'ya mata wanda ya fara tada kura a jihohin Arewa. So gwamnatin jihar Kano ta ce za ta duba korafin tare da yin gyara. Sai kuma rikicin Ansaru da 'yan bindiga na tilasta mutanen Birnin Gwari yin hijira. An kashe 'yan Ansaru da 'yan bindigan da dama a cikin daji. 'Yan Ansaru da suke bawa garin Kuyallo tsaro a baya yanzu sun koma daji don kada abin ya shafi farar hula. Su kuma 'yan bindigan sun baro daji sun komo garin suna ta ta'asa wa mutane. Sai dai kuma da muka tafi 'yan sanda sun ba sami jin ta bakin su ba. Akwai kuma yadda aka karama ma'aikatan kamfanin Media Trust a wannan mako. Sai wani mataimakin controller immigration da ake kira Sani Sa'idu, wanda duk da ya mukaminsa da matsayin da yake da shi bai hana shi gudanar da sana'ar da ya gada ba ta ɗinka katifar ciyawa. Akwai kuma da gwamnan Niger ya lashe kan sutura ma'aikata. Akwai labarin sace sarki da matarsa da fadawansa 10 a Taraba da 'yan bindiga suka yi. Sannan akwai tattauna da muka yi da Sanata Kawu Sumaila kan al'amuran da suka shafi siyasar Kano da ƙasa baki ɗaya. Wayannan suna daga cikin labaranmu na nan cikin gida Najeriya.
Na'am, to a ɓangaren ƙasashen ƙetare fa?
To a ƙasashen ƙetare mun yi sharhi ne tare da rubuta rahoton musamman kan amincewar da fadar Paparoma ta yi na a riƙa sa albarka ga masu auren jinsi, wanda kuma irin kula da wannan umarni ta tayar a duniya.
To bari mu je ga ɓangaren abin da ya shafi al'ajabi.
A ɓangaren al'ajabi, wani miji ne ya kashe matarsa akan ta girka masa taliyar yara wato Indomie. Sai kuma wani ɗan shekara 7 da ya damfar da ta kafa tarihi a duniya.
To a ɓangaren abin da ya shafi nishaɗi fa?
To a ɓangaren nishaɗi mun duba muhimman abubuwan da suka faru ne a Kannywood a wannan shekara ta 2023 mai karewa.
To bari mu karkare da ɓangaren wasanni.
To labarin wasanni kuma mun tattauna ne tare da rubuta rahoton musamman kan wani bahaushe da ya kware wajen sa ƙwallon ƙafa ta yi armashi ta hanyar bayar da yin sharhi, wanda hakan ya sa har hukumar gidan talabijin na Super Sport ta gayyace shi zuwa gasar cin kofin duniya na bana da aka yi a Qatar. Wannan bahaushe kuma shine Abubakar Isa Ɗandago.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, muna godiya.
To ma mun gode.
Na.
An gaida ka misali da bakonsa, bari mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutuwan da suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta da magancewa. A wannan makon shirin zai mayar da hankali ne kan ci gaban da aka samu na fara amfani da fasahar fiɗa ba tare da tsaga jikin majinyaci ba a Najeriya a wani yunkuri na rage dogaro da ƙasashen ƙetare wajen irin wannan fiɗa.
Wannan ci gaba dai ya biyo bayan koken ƙungiyar likitocin sashen gwaje-gwajen cutuka ta Najeriya, wadda a yaƙin taron ta na 206 da bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata a ce Najeriya ta shiga sahun ƙasashen da za a riƙa tururuwa don shigowa neman magani idan har da gwamnatoci sun yi abin da ya dace. Kuma dangane da haka ne asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi ya ƙaddamar da wata na'urar feɗe marar lafiya ba tare da tsaga jikinsa ba, kamar yadda shugaban asibitin Dr. Yusuf Jibril Baraki cewa.
Aiki ne wanda da idan za a yi sai an tafi kasan waje.